Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Lantarki a cikin karkarar Nijar duka, wanda an tabbatar da cewa mafi yawan akasarin mutanen Nijar da suke zaune suna zama a cikin karkara ne. Kuma wannan projet yana da amfani, dalili shine zai kai lantarki inda ba a tsammani. Muna da Nigelec tana jan lantarki cikin manya-manyan garuruwa. To wani lokaci kuma akwai ƙananan garuruwan da suke nesa da Nigelec, wanda in an ce za a iya jan wayoyin lantarki zuwa wannan wurin ba zai ba mu dama ma saboda tsada gare shi. Amma wannan dama da aka samu ta wannan fasaha tana iya ba dama aka je aka ga garuruwa wanda suke da mutane da yawa, ana iya musu nasu ainihin a sa musu na'urar su za ta ba su lantarki, kuma saboda ta bunƙasa rayuwarsu kuma su samu abin more ma rayuwa. Wanda kuma suka yi nisa wanda bai zama suna da yawa ba, kuma kowane gida ana iya zuwa a duba kima mene buƙatar shi ta wannan lantarki, a je a sa masa nasa. To kenan wannan ayyuka ne wanda gwamnati take yi saboda kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi. Kuma bisa wannan tafiyar ne kaga gwamnati ta yi ƙoƙari ta samo wannan kuɗi saboda a je a ko'ina a karkarar Nijar a sa masa lantarki. Kar ku manta da cewa gwamnati ta ba da dama, ta sa wata ƙudurin doka da ya ba dama daga nan zuwa shekara 15 kenan ko ina a Nijar sai an sa lantarki a ko ina. To cikin wannan ƙoƙarin ne ake ta yi, kaga gwamnati tana ta ƙoƙari da abokanta na hulɗa, abokan hulɗa, ana samu wannan kuɗi don a zo a yi ayyuka cikin ƙauyuka. Wannan tambaya ai kai ma ka san ansa, ai ba sai an tambaya. Ai amfanin lantarki a cikin tattalin arziki kamar amfanin da jini yake ne a cikin jikin mutum. Dalilin haka wanda duk za a je a sa masa lantarki, za ga kenan ayyukan ba zai sake sa ƙarfinsa na jikinsa ba, zai iya sa na'urorin da za su yi masa aiki linkin ba linkin abin da ba zai yi a cikin ƙaramin lokaci, kuma zai sa rayuwa ta more, za a more ma rayuwa. Saboda wannan za mu yi ƙoƙari mu hidda ta cikin duhu na farko, a hidda mutane cikin duhu, kuma a bunƙasa al'amuransu na sadarwa tsakaninsu. Sannan kuma makarantun da adda akwai ko ina a zo a sa musu lantarki saboda ɗalibai su samu su karatu, su ƙara tsawon ini cikin dare, samu su yi karatu don sakamakonsu na jaraba ya yi kyau. Kuma bayan haka asibitoci a je a sa musu lantarki. Duk matan da suke jin tsoron su je su yi haihuwa a cikin dare, kaga ba za su samu wannan fargaba ba. Za su je za a more musu, za a sa musu wannan kayan aiki, kuma za a iya sa refrigerator kenan wanda zai iya aje vaccin, kuma ka san ba a yi shi inda ba sanyi. To duka wannan amfanin lantarki ne. Sannan kuma za a je a samu gari wutar lantarki ko ina haske, wanda zai iya zama wata dama ce wadda za ta yaƙi ta'addanci. Kenan ka san mugu shi duhu yake so, to idan aka kori duhun nan zai ka damar da zai sa wani duk zai wani abu sai ya taka tsantsan. To kaga akwai abubuwa da yawa wanda suke da yawa, kuma masu noma, manoma su ma ana iya kai musu nasu na'urori wanda za su suna jawo ruwa, ba dole sai an sa hannu ba ko an sa dabbobi a wannan aiki, zai ba su damar su nome wuri mai yawa wanda zai sa sakamakon su ya kyau. To kaga kenan amfanin lantarki ba sai an haɗi ba, sai dai wanda baya da shi. To saboda haka sai dai mu ce kuma Allah ya ƙarfafa mana gwamnati bisa ƙoƙarin take yi. Akwai projet da yawa wanda ake da su irin haka, za a ci gaba da su. Wannan guda ɗaya ne, an gabatar da wasu kuma ana ƙoƙari. Insha Allah ina ganin cikin ɗan gajeren lokaci al'ummar Nijar za ta dace bisa wannan ƙoƙari na gwamnati.
Wannan kuma abu ne da kun san kowane shekara daga makarantar boko ya tashi muna zo da mu tattauna mu gani yaya ne makarantar mu tashi makarantar boko na an kai shi, menene matsalolin mushanin lakol da sun ka gani bisa hanyar tashi makarantar boko inna, da kuma menene matsalolin mushanin lakol, da kuma yaya mu ya kamata mu yi tsakanin mu, mu duka mu tashi tsaye dan alƙawarin da an ka ɗauka ko in ce matsalolin da akwai a shawo mu kai. Shine tattauna da muke nan gayi, kuma mun kawo zancen da ya shahi a biya ma'aikata a cikin lokaci, a waɗanda an ka huda a maida su cikin aikin su, a ɗauka 'yan kwantaragi a sa cikin aikin dindindin. Da kwanakin ga kun ga da cewa kowane lokaci, kowane rana akwai mataki da yawa da ake nan ga ɗauka da ya shahi makarantar boko da mushanin lakol. Bisa wannan zancen mun yi takarda, mun ce ma babban ƙungiyar mu Dynamique kenan, mun ce ma comité interministériel a yi ƙoƙari A kira wannan babban taron nan don mu zo mu zamna a gaya mana menene matakin da ake nan ga ɗauka, wani hanya ne za a ɗauka don matakin nan da sun kace suke so su sa dan a ɗauki 'yan kwantaragi a sa cikin dindindin, ko kuma dan ma a je a yi karatu a wajen École Normale, ga hanyoyin da ya kamata a yi, dan su zo mu san menene matsayin mu, menene ya kamata a yi. A lokacin nan ne za mu zo mu yi babban nazari mu gani biskan labarin da sun ka ba mu, mu ga hanyar da ya kamata mu ɗauka. Dan mu gurin mu shine mi? Shine mushen lakol a ba shi haƙƙin shi, mushen lakol a ba shi kayan aiki ya aikin shi, mushen lakol a bar shi ya aikin shi yanda ya kamata, mushanin lakol wanda ya kamata a ɗauka a sa su aikin dindindin, a yi ƙoƙari a ɗauke su a sa su aikin dindindin. Mu ga gurin mu kenan. In an bi wannan hanyoyi ina yake muku alhamdulillah, amma ba haka nan kai ba kenan, in duk garuruwa ko in ce jihohi sun ƙare wannan taron da muka tambaye su su yi, za mu dawo mu ga hanyar da ya kamata mu bi da a katilis a ba mu hakkin mu yanda ya kamata.
Za mu tattauna bisa gyaran huska da aka kawo na harkar tsare-tsare na gestion na kuɗin ƙasa kwa, gestion na duka abin da ya shahi wani biyan ma'aikata ne, abin da ya shahi duka tsari, gyaran huska ne muka kawo duka abin da ya tsari ya shahi wajen biyan ma'aikata, ya shahi abin nan ya ake ce mashi tsarin tahiya ci gaban ƙasa kwa. Shi ne ake ce ma cadre harmonisé de la gestion des finances publiques au sein de l'UEMOA. Su wannan sabbin tsare-tsaren yanzu duk abin da za a yi bisa harkar nan sun shahi ƙasashe takwas wanda suke cikin espace UEMOA kwa. Niger tana cikin ƙasashen nan. Kenan da abin da za a yi, abin da aka yi nan Niger shine za a yi kamar Togo, shine za a yi ƙasar Benin, shine za a yi ƙasar Côte d'Ivoire. Shi canze-canzen nan da aka yi tun 2014 ne, shekara 2014. 2014, shekara 2014 aka kawo canje-canzen. Lokacin nan can kowace ƙasa da nata tsari. Da aka zamana taron ministocin masu kula da harkar kuɗi suka yi zama guda, suka gani, suka ce bai kamata ba, tun da muna da kuɗi guda, kenan abin da za mu taya da shi na harkar ministère des Finances, za mu taya da abu guda, tsari guda. Shi dai ne aka tattara aka abin nan kwa. Shi ne na gaya muku tun shekara 2014 Niger ta fara aiki da wannan abu, mai har yanzu bai zama ba a jimillance, har yanzu akwai gyaran huska kaɗan-kaɗan da za a kawo. To shi ne muka tsara wannan abin. Akwai sauran agent ɗin wanda suka zo kafin bayan 2014 da aka fara shi, za mu ba su horo bisa kan wannan abin, su ma su san yadda ake ciki kwa.
Muna gaya ma kowa da kowa, ba wane kowa, duk mun gayyata su. Insha Allah, karo na abin nan shekara 30, kowa da kowa muna gayyata su. Ba wanga ko wanga, kowa da kowa. Duk inda akwai musulmi, muna nan ga gayyata su. Abin da muna karanta daga abin nan, sunoni Allah zalla ne, la ilaha illallah da diwan, komi da komi, insha Allah, da zikiri, sunan Allah zalla ne. Abin da za abin nan dai su yi niyya su zo da wuri, insha Allah muna gayyata kowa, saboda duk abin da za a yi harkar Allah, mutum kar ya bari mutane ya rige shi. Abin da muna gaya musu dai su zo da yawa, da himma, su sa himma su zo, insha Allah.
Ya bismillah.